Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan zaure, a cikin shirin Zauren Al'umma. Shirin da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. Kuma wannan gidan talabijin ana kallon mu a ko'ina cikin faɗin Afirka da kuma wasu ɓangarora na Gabas ta Tsakiya. To, kamar yadda masu kallo suka sani, a wannan shiri, shiri ne wanda yake zo ma mai kallo da abubuwa da dama, musamman maudu'ai kan abubuwan da suka shafi rayuwar al'ummominmu, daɗa na nan jihar Zamfara ne, na Najeriya ne, na wasu ƙasashen Afirka da ma na duniya baki ɗaya, idan hali ya yi mukan taɓo. To, a wannan karon ma Allah ya sa mun sake dawowa a cikin wannan zaure tare da ku, kuma za mu tattauna kan wasu maudu'ai guda uku. Sai dai kamin mu je ga maudu'an, ina so yin amfani da wannan dama domin shaida ma Malam Badamasi Hassan Maiduguri cewa saƙon shi gaskiya tun lokacin da ya turo shi ya shigo a cikin wannan shiri. A lokacin nan shirin da ya kalla mun yi tsokaci ne akan matsalolin tsaro kamar yadda suka shafi nan jihar Zamfara, wanda yake abu ne wanda kullum ana nan ana ta fafutukar yaƙi da shi, wanda kuma har yanzu ana cewa dai wato har yanzu ana kan samun nasara bisa ga inda aka hito gaskiya. To, amma dai har yanzu ana nan ana fafutuka da wannan matsala ta tsaro. To, shine Malam Badamasi Hassan Maiduguri ya ce, "Assalamu alaikum Al'umma TV. Shawara ta gare ku ita ce mutanen, wato ku shawara ta gare ku mutanen Zamfara ita ce sai kun haɗa kai, wato ku cire ƙabilanci, ku haɗu da Fulani da Hausawa, sannan wato ku haɗa kanku, ku fahimci juna, sannan ku rinƙa ba sojoji haɗin kai. Wannan ita kaɗai ce mafita ga lamarin rashin tsaro, kuma in aka yi haka za a samu maganin wannan matsala insha Allah." Wannan ra'ayin Malam Badamasi Hassan Maiduguri kenan. Muna godiya ƙwarai, Malam Badamasi Hassan daga Maiduguri, jihar Borno. Muna fatar za ka ci gaba da kallonmu da kai da sauran masu kallonmu, kuma muna ƙara ba ku tabbacin cewa a kowane lokaci ƙofar mu a buɗe take. Shi na sa muke ba da lambar waya ga akwatunan talabijin naku domin a yi amfani da su don turo saƙo a rubuce, ba kira ba. A koyaushe muna nanata wannan cewa idan don an ga wannan shirin yana gudana ga talabijin, to ba kai tsaye ne ake shi ba, ba a lokacin nan ake gudanar da shi ba. Muna ba da lambar nan ne domin a rubuto muna, domin in an rubuto komi ta daɗe dai rubutun nan yana nan, kuma za mu ɗauko shi mu karanta domin mu isar da saƙo. To, a yau ma muna ɗauke da maudu'ai guda uku da suka haɗa da matsalar cece-kucen da ke gudana tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohin Arewa a kan wata doka da gwamnatin tarayya ta aika wa majalisar tarayya dangane da tsarin ko sake tsarin rabon kuɗin haraji na sayar da kayayyaki, wato value added tax. Maudu'inmu na biyu shine tsarin ilmantar da matasa 'yan mata wanda Bankin Duniya yake ba da tallafi kan shi ga wasu daga cikin jihohinmu na Arewa. Za mu ji yadda wannan tsarin yake da kuma irin yadda za a iya cin amfanin shi. Haka kuma akwai Matsalolin da ke tuzgowa wanda mutane suke ta magana kan shi cewa musamman game da zaɓen ƙananan hukumomi da gwamnatocin jihohi ke yi a halin yanzu, sai a ga cewa duk jihohin da ba jam'iyyar da ta kafa gwamnatin tarayya take mulki a wannan jihohin ba, akan samu tazauniya akan zaɓen da suka gudanar. Bayan kuma su wa'ancan su ma kusan tsari guda suka bi, amma kuma an yi shiru kamar ba abin da yake faruwa irin wannan. To za mu ji abin da ke kawo wannan da kuma irin hanyoyin da ya kamata a bi domin magance wannan matsaloli. Tare da ni a cikin shirin kamar kowane lokaci akwai Malam Bashir Sanda Gusau, Managing Director na wannan gidan talabijin na Al'umma TV da kuma jaridar Sky Newspaper da ake bugawa a nan garin Gusau. Malam Bashir, muna maka barka da zuwa.
Masha Allah, barakallah.
Haka kuma akwai Dr. Muhammad Bello Abubakar, malami a ɓangaren ilimin harkokin banki da kuɗi a kwalejin kimiyya da kere-kere ta Abdu Gusau da ke garin Talatan Mafara a nan jihar Zamfara, wanda shi ma ya saba shigo a cikin wannan shiri kusan a kowane lokaci da shi mukan shigo domin tattaunawa kan irin wani abubuwa. Dokta, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. To, za mu fara da maudu'in mu na farko. Dokta, da kai zan fara domin ya yi magana ne kan inda an fanninka na abin da ya shafi harkar kuɗi da tattalin arziki. Idan muka duba kwanan nan ne a gwamnatin tarayya, ko in ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tura da doka a majalisar tarayya wadda yake son a aiwatar da ita domin sake tsarin yadda ake raba harajin da ake samu daga kayayyakin da aka sayar, wato value added tax. Wanda yake wannan tsari kusan kamar yadda dokar ta nuna zai fi ba da jihohin da suke da irin waɗannan kamfanoni da masana'antu da sauransu, akwai kaso da za a rinka cire musu na daban kamin a raba sauran, kamar dai yadda ake yi ga harkar jihohin da ake tatso ɗanyen man fetur gare su, na cewa kowane lokaci akwai kashi 13 da ake basu wanda ake kira derivative. Wanda yake wannan gwamnonin jihohin Arewa sun ga cewa kamar ba a yi adalci ba ga jihohin Arewa. Sun zauna sun yi taro akan wannan matsala. Ga naka fahimta na masani game da harkar kuɗi da tattalin arziki, kana ganin in aka ce a yi abi wannan tsari an yi adalci ga jihohin Arewa ɗin, ko kuwa dai hange ne ake yi kamar ba a yi adalci ba?
To, ga tawa fahimta babu magana adalci. A dalili kuwa su gwamnatoci asaliyan ba su da hanyar da suke samun kuɗin gudanar da ayyukansu da ta hi ta haraji. Ita ce hanya mai sauƙi kuma wadda tun farko ita an ka sani, kuma ita ce mafi sauƙi wurin tahiyawa gare su. To idan an ka ce a taima a tsarin raba abin da ƙasa ke tarawa, tunda yanayin ƙasarmu kamar gwamnati ce ta haɗaka, aka ce ma federalism. To kuma duk abubuwan da za a yi su ma sai an kula da waɗannan wurin samun kuɗi da wasu abubuwa. To wannan kuɗin da ake samu ana haɗa su ne ga asusun ƙasa da ake raba ma jihohi. To su kuma jihohi mahi akasari sun dogara gare su. A dalilin dogara gare su, mahi yawancin sana'o'in da muke da su ƙasar nan sana'o'i ne da ba a tafiyar da su kan tsari na Turawa. Misali, ana ce ma abun kamar informal haka. Ba daidai suke ta,
Abinda babu tsari.
Babu tsari takamaimai na tafiyar da su.
Na tafiyar da su.
Kowa na harkar gaba ne. To kuma duk inda kowa ka harkar gaban shi, an san haraji wahala gare shi. Don shi harajin nan abin da ke sa a yi shi, a same shi, ka gano me mutum ya samu.
Tunda abu ne wanda aka shinhiɗawa kan samun mutum da kuma abin da ya mallaka na arziki. To, mahi yawancin masana'antunmu ba su ba da record ɗin cewa sun ga abin da mutum ya mallaka, ga abin da mutum ya sayar, ga riba mutum, duk babu. To idan an ka ce a yi wannan abun, to mahi akasarin ƙasashen da ba su da dama sosai, musamman ɓangaren arewa da su gwamnonin sun ka ga haka nan haka nan ne, saboda mahi yawancin sana'o'inmu nan wurin duk informal ne in nature ɗinsu. To in abin da aka samu na harajin nan shi ke ba gwamnatocin dama ta yadda mulkinsu. To in an ka rage wani abu, in an ka kawo da wata doka, hasaliyan shi wanga VAT ɗin ai da ba haka a sunan shi ba. Haraji ne wanda an ka sani da cewa sales tax ake ce mashi. Kamfuna ke biya na abin da sun ka sayar. To idan an ka dawo da wanga tsarin kenan an koma sales tax.
Tsarin da.
Eh, amma kuma don me za a barin shi da suna value added tax? Shi value added tax haraji ne na masu cin abu, consumption tax ne. Kamar sun sha bamban, sales tax daban, consumption tax daban. To consumption, duk wanda ya sai abu shi za a ƙare shi, ya biya haraji.
shi consumption, shi ko duk wanda amfani da abu, ya biya Shi zai biya
Su kuma wancan na sales tax ɗin, duba da ƙorafe-ƙorafen da kamfuna ke ta yi da al'umma, ana sa ta a haraji daban-daban daban-daban, mutum ya biya riba, harajin riba, ya biya harajin kaza, ya biya harajin kaza, sai an ka canza shi an ka mai da shi consumption, wanda kuma shi wanga consumption ɗin a haraji ne wanda mai biya ne bai san yana biya ba, shi aka ce ma indirect. Shi kuma wancan sales tax ɗin mai biya ya san yana biya, shi sales ne direct yake. To wannan da aka taho da shi yanzu, ga ƙa'ida akwai yadda aka zayyana ga doka. Gwamnatin tarayya tana da kashi 50, sauran jihohi da ƙananan hukumomi su ka raba kashi 50. Wanda in ina tuna shekarun baya lokacin mulkin Buhari, wasu gwamnatocin jihohi sun taɓa kai ƙarar cewa a ba su damar tafiyar da VAT ɗinsu da kansu. Wanda gwamnati ta yi tsaye dai abun banda yaƙinin ga da ya ƙare, amma dai musamman shi yin wannan abun bai dace ba, saboda mai ci ka biya, kuma masu cin abu ko ina akwai su. Ba dole ba ne inda an kai abu nan za a ci ne. Ana iya yin abu Lagos a kawo shi Zamfara a sayar. To wanda ya sai shi Masu amfani da shi.
Kila ma nan Zamfara a yi samun masu amfani.
Eh, ba yawan yin shi ba, don dama in an kai transport akai a kawo. Sannan su can kamfanin da za a ce su biya, suna biyan wasu harajai ga gwamnati. Akwai corporate income tax na ribar da suka ci, suna biya. To in an ka sake mai da wanga abun, an ka ce wai a bari saboda suna biya, to abun ya zama da wata manufa kenan. Abin da an magana da su shugabannin da sun ka duba, gwamnonin da sun ka duba, sun duba gaskiya. So akwai wata manufar da ba a hito da ita ba, ya kamata gwamnati ta hito da ita. Kuma su shugabannin inda sun kai hankali sosai shine hanyar samun kuɗin su ce. Dole su yi tsaye wurin kare ta. Saboda in ba su samu kuɗi ba, ita gwamnati sai ta ci bashi. In ba ta samu kuɗin gudanarwa ba, dama talakawa ka gudanar da gwamnati. Shi yasa aka son gwamnati ta zama mai tausayi da jinƙai ga talakawa da kuma samar masu abun yi. Don shi harajin nan sai akwai abun yi ya kai yawa. In akwai abun yi, mutum zai siyi. In akwai abun yi, mutum zai biya haraji. To amma in an ka ce a taho kuma a canza wai tsarin da ake bisa gare, a mayar wani wuri, to wanga ba VAT ba ne, ya tashi daga sunan shi na VAT ya koma wani suna na daban. Kuma dole ne masu hulɗa da shi su ɗauki mataki kan abun ga.
Masha Allah. Malam Bashir, bari in dawo gare ka. Dama dai akwai zantuttuka da mutane ke ta yi na zarge-zarge ma zan ce, na cewa kamar ita wannan gwamnati ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kamar ta cika ba da fifiko ga mutanen kudu, ko da wajen mukamai ne da wajen ma kwashe wasu abubuwa na tattalin arziki a maishe su kamar Lagos da sauransu. To wayannan suna ganin kamar ko wannan abin da ake so a yi kamar ya faɗo cikin wannan niyyar, wato kamar an yi amfani da siyasa a siyasance a ɗau don ya taimaka ma jihohin su na can kudu don kuntata da arewacin Najeriya. Ban sani ba ko kai yadda ka dubi abin ba haka ba ne.
Ai inda abin ma ya tasiri, akwai ƙungiyar su ta Yarbawa ta Afenifere, ƙungiyar Yarbawa zalla.
Sun ce su ƙungiya ce ta adalci, su sun kafa wannan ƙungiya domin ganin cewa kowane sashe na Najeriya ana masa adalci. Kada a gansu Afenifere a ce sun fi son Yarbawa, su ba haka tasirinsu yake ba. Wannan ƙungiya ba da jimawa ba ta rubuta takarda zuwa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tana cewa gaskiya da ake ba Yarbawa zalla mukamai abun ya yi muni. Suka ce domin ƙasa ta kowa da kowa ce. Suka lissafa mukamai kusan 34 manya-manya a ɓangaren tattalin arziki da ɓangaren tsaro, duka Yarbawa ne ake ba. Duk wani mukami da kaji ya faɗi da shari'a duka, ai shari'a ta shigo cikin ɓangaren tsaro ma. Za ka ga in ka dibi Chief Judge Bayarabe ne, Attorney General na ƙasa ma Bayarabe ne. In ka dibi yanzu ministan ilimi an ɗebe Bahaushe, an zo an ba Bayarabe kuma. Wanda su dama kuma can sun fi mu a zama ci gaba ga ilimi. In ga ɗan arewa kila shi zai sa ya samu damar magana da harshen da jama'a ke ganewa a samu nasarori. To su in ka kula ni abin da ke bani mamaki ga harkar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A siyasa na san ana saka alkhairi da alkhairi. Saboda ƙuri'a miliyan 8 ya samu da 'yan ɗaruruwa. Ƙuri'un nan kusan miliyan 5 har ma da wani abu daga arewa aka same su. Ka kenan ashe idan ka yi duba da mutanensa ne kawai da bai ci zaɓe ba. Atiku ya zo samu shi ma miliyan 6 ɗan wani abu. Shi ma Obi kusa ya samu almost kusan ƙuri'a miliyan 6. To ka kenan ya kamata ya duba ya gane ashe da Atiku da Obi sun haɗa kai da Kwankwaso da sun kada shi zaɓe. In fact, ƙuri'un ma Kwankwaso kawai da na Atiku an kaɗa suna kusan kada shi zaɓe. Balle a ce ma da Atiku da Obi. Sannan kamar da Janar Shehu Musa Yar'adua ya faɗa marigayi, ya ce ɗan siyasa ina muku abin da bai dace ba ku yi haƙuri, shekara 4 ce. In na sake zaɓe ku zaɓi abin da kuka cewa shi ya fi cancanta gare ku. To kaga ya kamata da masu bashi shawara da shi kansa ya zauna ya tunanin cewa shekara 4 yanzu kamar kwana 4 ne. Tunda ka duba ka ga yanzu an shiga kusan shekara ta biyu ake son a cimma. To kaga wannan bambanci da yake ma arewa ni abun mamaki yake ba. Na san mutum ne da ƙwararren ɗan siyasa. Ban sani yanzu shin tsufa ne ya fara zuwa da shekaru sun yi ƙasa da sauransu, Allahu a'lam. Amma a ce arewa nan gabaki ɗaya jiha 19, gwamnoninsu, sarakunansu, har da Chief of Defense Staff, aka taro da sarkin musulmi da duka sarakuna, aka yi taro a Kaduna, aka roƙa cewa to wannan tsari na wannan canza fasalin kuɗin haraji na VAT ɗin nan ba daidai ba ne. Da aka je Abuja kuma aka zauna da hukumar tattalin arziki ta ƙasa, wadda mataimakin shugaban ƙasa shi ma ɗan arewa ne, Sanato Kashim Shettima, da ya ma jagoranci aka ƙare, aka kai wa Obasanjo, Tinubu ƙuduri cewa to an dai haɗa kai dai nan arewa dai don Allah abin nan bai kamata a yi shi ba. Ƙarshe me ya ce? Sai ce shi ya riga yanke shawara zai yi, dokar nan ba zai jaye ta ba. To kaga in ma ka ɗebe duk wani abu ka dibi ma ɓangaren siyasa sai ga an samu matsala. Mutanen kuma su za a sake dawowa ko neman ƙuri'unsu. Kuma kamar yadda mai bayani ya bayani, in ka lura ai mu na arewa an riga an kashe mana masana'antu saboda rashin wuta. Ko kwanakin da ba mu sha matsalar rashin wuta ba. In ka duba yanzu irin Dangote, ai ɗan arewa ne, ya je can ya yi matatar mai a Lagos, wanda yanzu babu wata masana'anta ƙwara guda da ke bada kuɗi Najeriya irin matatar man Dangote. To kenan abin da ake nufi fa, VAT da aka samu can Lagos, gwamnatin Lagos za a bashi. Za ta fi samu da yawa. Kamar dai wancan 13% derivation fund wanda ake ba jihohin inda ke haƙo man fetur na kudu-kudu. Tunda sai ka ga an zo ga wata irin jihar Zamfara ta samu naira biliyan 5, sai ka ga jihar Bayelsa ai karama mai local government nawa ne? To wanda bata ma fi ƙarfin local government biyu na jihar Zamfara, sai ga an bata naira biliyan 18. So kaga irin wannan yanayi na rashin adalci ya kamata a duba. To yanzu kuma wannan, kuma kamar yadda shi dokta ya bayani, ai kaga amfani da abun duk ƙasa ake yi. Yanzu man fetur ko da an tace shi a Lagos, za a tura shi ko ina a Najeriya. Sannan ka dibi abin da kowa ke amfani da shi a wannan mara shine waya. Za ka ga waɗannan da MTN da Airtel da su Glo da sauransu duka mayan-mayan ofisoshinsu suna can Lagos. Can za su ba, can za a lissafa sai a ɗebe a ba gwamnatin jihar Lagos. In ka dibi bankuna, dukkan su headquarters ɗin bankunan Najeriya sun koma Lagos. To kaga dai kamar kada shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bari a zarge shi cewa so yake kawai raya Lagos inda ya fito. Shi yanzu ba gwamnan jihar Lagos bane, shugaban Najeriya ne. Ƙarfinsa da angizonsa da tasirinsa ya fi ƙarfin jihar Lagos. Dattijo ne yanzu na ƙasa. Ya kamata komai yake ya duba ƙasa gabaki ɗaya ya gani. Don haka ni ina ƙara kira gare shi, ko da ma ba wai don abu, ko da don maslaha ta siyasa, ya kamata ya duba wannan lamari, a jaya wannan ƙuduri. Tunda dai mulkin demokaradiyya mulki ne na al'umma, ake ma al'umma kuma domin amfanin al'umma. To al'umma mafi rinjaye shine arewa, sun ce su ba sa so. Don haka ya kamata ya saurari wannan ƙorafi Da kunnuwa na basira ya ga to tunda haka ne, bari a jaye abun nan, tunda ai an ta rayuwa ba a yi abun nan ba, kuma rayuwa za ta ci gaba ko da ya jaye. Don haka ni ina ganin ya kamata gaskiya a canza wannan. Sannan yadda ke rabon mukaman nan, yadda yake mai da arewa ba bakin komai ba, ita ma ya kamata gaskiya ita ma ya duba. Kamar da faɗa, tattalin arziki ga baki ɗaya, gwamnan bankin Najeriya, MD na Bank of Industry, ministan kuɗi da tattalin arziki da duk wani abu da shafi kuɗi, kusan mutanen su ne ba. In ka dibi sha'anin tsaro, an dai ba mu dan dai kawai sharholiya na abun ga irin defense minister da mataimakin shi na arewa, ai wannan suna ne kawai, da kuma shi ma ceremonial ne wannan chief of defense staff. Ai masu aikin shi ne waɗannan service chiefs din. Ai ka ci wa amista ko yanzu Bayarabe ne ya tafi da lafiya, kuma an ka sake kawo Bayarabe an ka bashi mukaddashi, wanda ma ba a taɓa ganin haka ga tsarin sojojin Najeriya ba. Sun ce sabon abu ne, ba a taɓa ganin mukaddashin shugaban sojojin Najeriya ba sai wannan gwamnatin. To yana da kyau, an san shi shugaba ne, ya samu dama na abin da ya kamata ya yi, amma kuma ya tuna ƙasa ce, amana ce aka bashi. Ko ma ba don komai ba, yana da kyau mutum idan aka bashi amana a same shi mai amana. Don haka muna ganin ya kamata ya zauna a duba abubuwan da idon basira. Kuma shi ɗan arewa ma yanzu ya kai ba abin da dame shi ba, adalci kawai ke buƙata. Batun wai ma an ba wani mukami ma ba shi ne damu mutanen arewa ba, a dai adalci. Waɗannan wahala da ake ci da yunwa da tsada kayan na rayuwa da tsadar rayuwa, yana da kyau a ce a duba a ga za a gyara wannan matsaloli, a saita wannan ƙasa ta koma kan turba.
To yanzu a gurguje, tunda muna da ɗan sauran minti 1 zuwa 2, me kake ganin mafita game mu 'yan arewa? Tunda an zauna an yi wannan taro an tai kuma kamar ya sa kafa ya shure shi, to yanzu menene me ya kamata?
Mafita shine a 'yan majalisarmu na tarayya da sanatoci su ke ba da goyon baya. A tuna demokuraɗiyya ce, can za a kai shi a yi muhawara. To in dai su 'ya'ya ne na gari, to ya kamata su bi shawarwari na magabatansu, sarakuna da kuma gwamnoninsu. Ya an zo tun da suke da ƙuri'a mafi rinjaye, idan ba su ba da goyon baya ba, mun fi su yawan 'yan majalisa, abu ba zai tasiri. Dama shi ne amfanin demokuraɗiyya, ko shekabir an ga dace. Don haka in sun su yi fatali da wannan tsarin, shi ma dole ya haƙura, babu yadda zai yi.
Dokta, akwai wata mahita ta daban banda tashi tsaye ga 'yan majalisa su ki amincewa da wannan?
To mahita ta daban ita ce ta bagiran da ya shigo da su shugabannin, musamman shi shugaban ƙasa ta siyasa. Ya san kamar yadda MD ya faɗi, shi dai ba shi ya zaɓi kanshi ba, kuma ba shi ya kai kai ne wurin ba. Ko ma da ake hangen cewa an yi wasu abubuwa na waɗanda ba daidai ba ya ci zaɓe, to ai da al'umma an kai su. Kuma kamar yadda an ka ba da yawan ƙuri'un da an ka bayar, shi ma daga arewa ne. So in dai mahita mai kyau shine a duba siyasan nan, a bi abin da an ka yi don gobe akwai buƙata wurin mutanen nan.
Masha Allah. Masu kallon mu, da wannan ne kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci kamin mu dawo mu ɗora ga maudu'in mu na gaba.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a cikin zauren inda muke tattaunawa game da maudu'ai daban-daban. Kun ji inda muka tattauna akan maudu'inmu na farko wanda ya shafi rabon haraji na sayan kayayyaki, wato value added tax, kamar yadda ake son, kamar yadda gwamnatin tarayya ke son ta sake kawo wani sabon tsari game da wannan. Kuma gwamnonin arewa sun nuna ba su yarda da wannan tsari ba. To kun dai jiya da muka tattauna a kan shi. Maudu'inmu na biyu shine akan wani tsari da Bankin Duniya ya fito da shi, wato na tallafa ma matasa 'yan mata domin ilmantar da su, a ga cewa sun samu ilmi ingantacce, duba da irin yadda ilimi ya ja baya, musamman a wayannan jihohi na arewa guda 17 da aka zaɓa. A wannan tsari, babu shakka lokacin da ya shigo, mutane da dama, har da malamanmu na addini, Sun hange shi ta wata huska daban na cewa kamar shiri ne da aka hito da shi domin ganin cewa an gurɓata tarbiyyar yaranmu na su yi abubuwansu ba tare da ma dole sai sun sanar da iyaye ba da sauransu. To wannan daga baya na san an yi ta faɗakarwa da ziyarce-ziyarce ga manyan mutane, ana ba su bayani game da wannan al'amari. Wato wannan shirin dai shine ake kira Agile da Turanci. Malam Bashir, zan zo gare ka. Na san 'yan kwanakin da suka wuce shi wannan tsarin a nan jihar Zamfara ya yi wani taro na masu ruwa da tsaki, wanda yake har kai ma kana cikin wanda ka ziyarci, ka halarci wannan taron a matsayinka na shugaban wannan gidan talabijin. Kamar irin bayanan da kuka samu, shin tsarin nan yana da amfani? Sannan wani irin amfani yake da shi ga yaran mu 'yan mata da kuma uwaye kansu?
Lallai hakika na halarci wannan taro da aka yi a nan jihar Zamfara, inda aka tattauna akan muhimmancin wannan a tsarin ilimi na Agile, wato ilimin 'yan mata matasa. Wato gaskiya an yi bayanai masu muhimmanci ranar, kuma mutane sun ba da shawarwari, an tattauna. Su kamar kwamishinan ilimi Malam Dato Madawaki da ita shugabar wannan shiri Hajiya Sa'adatu Abdu Gusau sun yi ƙara haske sosai. Wato shiri ne wanda ake so a ƙarfafa ilimin 'ya'ya mata a inda yake ba a yin shi yadda ya kamata. In ka dubi Najeriya, mutanen kudu ba sai an ce mace ta yi karatu ba, su da ma suna zuwa duniya sun kama wani hanya ta karatu. Muna arewa da mana ake da matsala, kuma a jihar arewa ɗin, ƙasashen jihohin arewa muna da jiha 19, sai aka zaɓi jihohi 17. Bankin Duniya ba da kuɗi, amma bashi ne ya ba da, sai dai mai dogon lokaci. Amma kuma sai jihar ta ma ta sa nata kuɗi sai a haɗa. Kamar nan jihar Zamfara sun faɗa cewa za a gyara makarantu guda 400 na primary school haka da secondary school. Sannan za a yi sabbi wajen guda na mata, za a yi sabbi wajen guda 150. Sannan za a ɗauki malamai guda 2,000, guda 1,500 masu NCE, guda 500 kuma masu digiri. So kaga dai akalla daga jin wannan bayani kaga an samu ci gaba, an gyara wuraren karatu, sannan kuma an magance zaman banza. Tunda inda ka ɗauki mutum 2,000 aiki, kaga kenan ka tallafa ma gidaje. To sannan kuma ni gaskiya asali da ina ɗan adawa da karatun mata irin haka na, amma mai zurfi, don primary, secondary school ni ina ganin abu ne da ya kamata. Amma dai yanzu in ka dibi yanda rayuwa ta yi tsada, ta yi wahala, yanzu za ka ga mata da maza kowa neman kuɗi yake yi. To kuma tun da Allah shine zamani, zamanin da muka samu kanmu kenan, dole sai mu yi hankuri, 'ya'ya mata sun samu ilimi su ma. Tana shi yasa tun fil azal za ka ga mai malamai na arewacin ƙasar nan 'ya'yan suna karatu, irin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da Sheikh Halliru Binji, za ka ga 'ya'yansu mata sun yi karatu mai zurfi. Da lokacin na ta tunanin me ke sa haka. To ka su malamai ne, suna ilimin addini, suna na boko na zamani, sun fahimci muhimmancin haka.
kuma Hangen abin da kai
Eh, rayuwa take tahowa. To don haka wannan shiri shiri ne mai muhimmanci, domin in ka matsa ma da bincike, to ai mata masu fi maza ilimi ba illa ba ne. Domin da yaro ya zo duniya ya kyalla ido, uwarsa zai gani, ita ce makaranta ta farko da zai fara samun karatu kafin ma sai waye babansa. To sannan kuma shi har ga ilimin na addinin Musulunci, manzo Allah ya ce neman ilimi ga mace da mata da maza farilla ne, bai ma tsaya ce ko na addini ba. Sannan kuma can a wani hadisi akwai nake cewa a nemi ilimi ko da aka yi birnin Sin. Lokacin waccan duniya babu inda ya fi nisa irin tsakanin Madina zuwa ƙasar China. To kaga duk dai ana so ne a gwada mana muhimmancin ilimi. Ko ba za su lalata cewa duk wanda ya san harshen mutane to ya karu da cutarsu. A ce in ka je ka karanto Turanci ko Faransanci ko wani abu, to kaga waɗannan mutane ba za su cutar da kai ba. In ma kana da wani addini, kana amfani da wannan dama ka kare addinin ka muhimmanci. Don haka ina ganin wannan tsari na Agile ɗin nan, in ma akwai wani manufa kunshe, tun da shi Bayahude kullum ba zai maka abu sira da wata manufa. To mu ɗauki alkhairinsa, mu watsar da sharrinsa. Dama da wahala kaga wani tsari ya zo daga ƙasashen Turai a ce dukkan manufar ta alkhairi ce. To amma mu sai mu ɗauki alkhairin nashi, tunda dai mu 'ya'yan mata ba za su fi ƙarfin mu ba. Don yana ta samu ilimi zuwa secondary school, ba ta kai wayewar da za a ce ta fi ƙarfin iyayenta ba.
Don haka sai a yi amfani da wannan dama. Gaskiya yana da kyau a ba yara dama su yi karatu. Na san wasu suna ganin ba su da kuɗi, ba za su iya kai 'ya'yansu makarantu na masu zaman kansu ba. Kaga wannan dama da aka ba da na a kai yara makarantu na gwamnati, gashi za a gyara, za a watsa su ko ina, kaga abu ne mai muhimmanci. Su sun ce ma suna son ma su ƙara yin makarantu na irin na matan aure ɗin nan da ke nan Gusau. Zone zone kamar Ƙauren Namoda da kuma ko Talata Mafara ne. Ka ko na zan dai ko da ta yi aure bata samu ta ida ilimin secondary school ba, akalla za ta yi.
Wato kamar continuing education.
Continue education. Gaskiya ni dai ana fahimta ilimin nan na ɗiya mata na da amfani gaskiya. Saboda harka da jahili tana da wahala. Amma idan mutum ya samu ilimin addini shine na ɗaya gaskiya. Kuma an ka samu na zamanin, to kaga mace ko magani an ka rubuto mata 'ya'yanta ba su lafiya, za ta iya karantawa ta gano ga yadda ya kamata a ba da maganin nan kuma ga abin da ke damun yaranta. Ko shi kaga an samu ci gaba. Don haka gaskiya na san an ci takaddama da malamai, amma dai sun fahimci abubuwan. Katsina ma can rigima ta fi yawa ma tsakanin masu shirin da fadar sarkin Katsina a can jihar Katsina. Amma shi ma dai ƙarshe dai ba an ta wayar da kan mutane, to an fahimci shirin ya samu, yanzu ana nan ana ta amfani da shi. Kuma ni ma na amfani da wannan dama in ƙara kira ga mutane cewa mu ci moriyar wannan shiri, mu ƙyale illolin da ke nan, mu tsare 'ya'yanmu. In mun ga abin da bai dace ba, ai sai mu yi magana, tunda demokuraɗiyya ce. In ka ga wani abu, ka tai makarantar nan mana ka yi magana da shugaban makaranta, ko ka samu kwamishinan ilimi ko wani darakta ko dai wani mai ruwa da tsaki, ko ka kafa watsa labarai, tun da ga su yanzu an buɗe gidajen rediyo, talabijin. Duk inda ka kira ka ba da shawara, ana shiri na zuwa da kai a bugo waya a ba da shawara. To kaga sai a ba da shawara domin a yi gyara. Dama shi yasa suke ta kira mutane, kuma za su zauna da kowane ɓangaren mutane. Ranar sun zauna da shugabannin 'yan jarida, sun ce za su yi da uwayen ƙasa da masu anguwanni da duk dai wani mutum in dai zai zo, za su bi shirin nan ko ina su je su zauna. Kaga in mutum na da ƙorafi sai ya faɗa, su kuma su yi mashi bayani, ƙarshe har a fahimci juna.
Dokta, bari in dawo gare ka. Kamar yadda Malam Bashir ya yi bayani, kusan duk inda ka ga an ce kila wani tsari ya zo daga irin ƙasashen Turai, to ko da akwai illa za a ɓoye illan a gwadi alherin da ke ciki. Sai an tsunduma ciki, kila in an shiga makabce sai a faɗa ma illan nan ba tare da an sani ba, ko da aka amowa an yi dumu-dumu cikin illan nan. Wace hanya kake ganin ya kamata iyaye su bi don ganin cewa ko ma dai akwai illan nan, ya zamanto sun gano illan nan kuma sun yi maganin illan nan domin a kauce ma abin da ake tsoro?
To, shi al'amari na cewa iyaye wace hanya za su bi su gano ko akwai illa, kamar yadda ka faɗa, ba dole ba ne a gano illan yanzu. Kuma ba dole ba ne ya zama kowa na iya fahimtar ta. Saboda su wanda ke tsara abubuwan, kamar yadda an ka sani, kamar yadda MD ya faɗi, su akan ɓoye abubuwa ko kuma akan ɓoye abu wanda ba hitowa zai ba hili. A taƙaice dai, wanda duk zai yi abu kuma ya sa kuɗi, to yana da manufa. Ba a taɓa yin abu kawai a sa kuɗi babu manufa. Akwai manufa ciki, kuma manuhohin ma ko mai kyau da mara kyau, duk waɗanda na kai mu, abin da ya kai mu zama cima kwance shine shugabancin da mun ka samu nan ƙasar. Ai Najeriya ba ta kai matsayin da za ta zanna mu cima kwance ba. Akwai arzikin da Najeriya na iya ma kanta komi, amma yana hannun ɗaiɗaikun mutane.
Amma sai an tsaya
Ba sai an jira wani taimako daga wani bankin duniya ba ko wani abu.
Wata ƙungiya ta
To, kuɗaɗen duk hanyoyin wasu ɗaiɗaiku sun bi abin sun riƙe. Kuma babu adalci wurin hukunta su ko yin wani abu. Shi yasa aka kai ƙarshen sai an taso daga wata uwa duniya an gano matsalar ka, kai da adda matsalar ma baka ce ga ta ka gano ba, ko ka gano ba ka iya yinta, saboda babu abin da za a yi, don abin da ake yi da shi shine kuɗi. Babu. Saboda haka nan abubuwan da kawai za a yi shine iyaye, kamar da kan nemi abun nan, su rinƙa bibiyar abubuwan da aka koya ma yaransu, su kuma shugabanni su ma su rinƙa bibiya su ga abin da ka yiwuwa daidai al'ada ko kuma musamman addini na yankinsu da kuma al'adun yankinsu na ƙwarai. Su bibiya da su, su auna su gani in abun ya yi, Sai su ci gaba. Inda da sun haga wani ɗan abun da bai je daidai ba kamar yadda aka faɗa, to sai a mai da hankali a kauce ma wannan abun, a hau mahita wadda yake ita ce ta alheri.
Masu kallon mu, ina fatar kuna biye da mu a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau. Muna fatar kuna nan biye da mu kuma kuna ganin lambar wayar da muka bayar wadda ke rubuce ga fuskar akwatin talabijin. Muna ƙara shaida ma jama'a cewa wannan lambar da muka bayar, mun bayar da ita ne domin ba ku dama don kuma ku tofa albarkacin bakin ku ga dukkan abin da kuka ji ana tattaunawa ta fuskar ba da gudunmawa ta shawara, da kuma in ma har akwai wani maudu'i da kuke son ku ga cewa an tattauna shi a cikin wannan zaure, to sai ku yi amfani da wannan damar ta wannan lamba ku aiko mana saƙo rubuce, ba ta kira ba. Muna sake nanatawa, ba ta kira ba, domin kullum muna magana cewa ba kira ake yi ba, amma kuma wani lokaci sadda shirin ke gudana sai ka ji ana ta kiran waya, ana ta kiran waya, ana ta kiran waya. Wani lokaci sai mun gaya wa mutane cewa ba kira za a yi ba, a aiko rubuce. To wani da ka faɗa mishi haka nan shikenan ya aje. Wani kuma za ga cewa in har ya abin ya dame shi, to zai tsaya ya ga cewa lallai lallai ya rubuto takaitaccen saƙo, wato SMS ya turo. Wato hikimar rubuto SMS shi babu buƙatar ma wayar na buɗe ko da rufe take, idan ka rubuta ka turo, ranar lokacin da duk aka buɗe wayar saƙon nan zai shigo, kuma insha Allah za a gabatar da shi ga wannan zaure idan aka zo aka zauna. Muna fatar za a kiyaye da wannan. Za mu je hutun takaitaccen lokaci kamin mu dawo mu ɗora a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma.
Al'umma TV, nagari na kowa.
To masu kallon mu, ina fatar kuma kamar yadda muka ɗan je muka ɗan huta, muka ɗan kurɓa ruwa, kuma kun ɗan samu kun huta, kuma mun sake dawowa tare da ku a cikin wannan zaure na al'umma. Dama dai kamar yadda sunan yake, zauren ku ne. Shi yasa duk abin da za a tattauna wanda ya shafi rayuwar al'umma, al'ummar mu ne. To a yanzu za mu shiga maudu'inmu na uku kuma na ƙarshe, wanda yake wannan maudu'i maudu'i ne da yake magana kan yanayin siyasar ƙasar nan. Ba da jimawa ba, shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da buƙata ga Kotun Ƙoli ta Najeriya domin tilasta ma jihohi cewa lallai lallai su tabbatar da sun yi zaɓen ƙananan hukumomi, wanda yake idan ba haka ba to za a riƙe ko kuma za a hana ba da kuɗaɗen ƙananan hukumomi, ayyuka na ƙananan hukumomi, wanda a lokacin nan haɗe suke da asusun gwamnatocin jihohi wanda ake kira joint account. To ana son a raba wannan domin a ba su cin gashin kansu, amma ba za a yi haka ba sai an yi zaɓe. To wannan ya sa ganin irin yadda gwamnatin tarayya ta tursasa ma jihohi na cewa dole sai an yi wannan zaɓe, ya sa mafi akasarin jihohi an gudanar da zaɓuɓɓuka a ƙananan hukumomi. To sai dai kuma jama'a sun fahimci kamar ba nan gizo ke saƙan ba. Duk inda aka gudanar da irin wannan zaɓe na ƙananan hukumomi, sai a fahimci cewa jihohin da jam'iyya mai mulkin ƙasa wato APC take mulki a jihohin sun gudanar da zaɓen su ba wani cece-kuce, ba wani ƙalubale ko kuma na cewa ba su yi daidai ba. Amma duk jihohin da ya zamanto ba riƙon ita jam'iyyar APC ba, da duk suka zo suka shirya zaɓe ko kuma a gudanar da zaɓe, sai an samu ƙalubale. Kuma wayannan abubuwan idan aka je kotu sai ka ga su kansu kotuna suna ba da hukunci mabambanta. Wata kotu ta ce ya yi, wata kotu ta ce ba ta ba, musamman kotunan tarayya. To, wannan abu ne wanda yake ya jawo maganganu ga 'yan Najeriya sosai. Shi ne sa mu kanmu a cikin wannan zaure muke son mu yi duban ga cewa shin me ke janyo wannan badakala da har kotuna suka shigowa suna ba da hukunce-hukunce mabambanta. Malam Bashir, bari in zo gare ka. Mu ji me ra'ayinka game da wannan, ya kake hangen abin da ke janyo irin wannan abubuwa?
To, in ma dai akwai laifi ko kuskure, ya faru ne daga waɗanda suka ainihin shimfiɗa tsarin mulkin wannan da ake amfani da shi na 1990 na Najeriya. Domin su ne suka yi bayanin cewa zaɓen tarayya hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta gudanar da shi. Ma'ana na shugaban ƙasa da gwamnoni da sanatoci da madalla. Amma zaɓe na ƙananan hukumomi aka ce jihohi ko ta yi hukuma zaɓe mai ta jiha, sai a bata dama ta yi wannan zaɓe. To kuma tun da aka fara abun nan bai haifar da alkhairi ba, domin bai da adalci wannan tsarin. Za ka ga tun da aka fara kowace jiha wannan hukuma take canye, wannan hukuma sai ta ce ainihin jam'iyya mai mulki ta wannan jiha take canye zaɓen. Kaga kenan ta INEC ma ta fi ta kamanta gaskiya. To tun da tsari ne aka samu akai kuskure, mai kwa a zo ana bita da kulli, kamata a goma can majalisar tarayya da Senate a je a canza abin nan a mai gyaran fuska. In za a mai da shi hannun hukumar zaɓe ta ƙasa, fa ni'ima. In ma za a ƙirƙiro ta hukuma wadda za ta zaɓen ƙananan hukumomi na ƙasa gabaki ɗaya, shi ma fa ni'ima. Amma dai a yanzu abin haka ke tafiya. To abin da ke da ban tsoro, sai ka ga a wannan mara da wannan mulki na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, duk jihar da take ta APC ce za su yi zaɓe lami lafiya cikin salama su ƙare. Amma duk jihar adawa sai ga an bata matsala. Tunda kamar da ka yi bayani wurin gabatarwa, kotun koli ce ta ce ya kamata kowace jiha ta masa ta yi zaɓe, domin in ba haka ba za a, domin yanzu an raba ba da kuɗi ga joint account, za a rinka ba kowace ƙaramar hukuma kuɗin ta kai tsaye. To ka gwamnan suna cikin shirye-shirye, shi zaɓe ba abu ne na kwana guda ba, dole sai an yi shirye-shirye. To kuma yanzu an zo an fara, jihar Sokoto an yi babu matsala, sun ce yayi lafiya lau tun da jiha ce ta APC. Kaduna State ma ta yi nata, ita ma jihar APC ba matsala. Amma kaga jihar Rivers ita kawai ba matsala, jihar PDP ce. An je an ce ba a daba, Federal High Court ta ce ba ta yadda ba, an ta samun matsaloli, an ce 'yan sanda kada ma su shiga, suka je suka yi abin su haka nan. To kaga an shimfiɗa masa tarko ne, ƙarshe shari'a za a dinga yi, kuma ƙarshe sai a rushe zaɓen nan. Ita ma jihar Kano haka aka zo aka yi ita, jiha ce ta NPP ta yan adawa. Ita ma ana kusan zaɓe bai wuce kwana 2 ko 3 ba, kotun tarayya ta Kano ta ce ai har ma shugaban ma ba halattacce ba ne, domin ɗan jam'iyya ne. Don haka tun da ɗan jam'iyya card carrying member bai kamata ya zama shugaban hukuma ba, da shi da Da shi da duk mambobin shi.
wannan hukuma.
Don haka duk ta kore su. Sannan kuma ta ma suka zaɓen. To shi kuma kotun jihar Kano ita kuma ta ce haka ta ce a je a yi zaɓe halattacce ne, kuma ya je ya zaɓen shi, shi ma ba da 'yan sanda da jami'an tsaro ba. In ka dawo nan jihar Zamfara, shi ma ana gab da zaɓen nan yanzu, sai gashi kuma jam'iyyar APC ta ruga da gudu ta je ita ma kotun tarayya da ke nan Gusau. To kaga in ka lura duka za ka ga yanayin tsarin nasu, biri ya kama da mutum, in ji Malam Bahaushe. Za ka ga in jihohi
Amma dai kamar nan jihar Zamfara, abinda ake kalubalanta shine ba a bada tazarar wata 6 na sanar da cewa za a yi shirya zaɓe don sauran jam'iyyu su shirya. Kamar kan wannan suka je kotu.
To, kaga wannan magana ce ta lauyoyi da kuma abin da dokar ta kunsa. Amma ai kaga jihohi duk inda aka yi zaɓe na ban tunanin sama da wata 6 ba, jihohi na APC. Nan dai kawai dai misali kuma ai kaga in ma kana da hangen nesa kafin ma abu sai ka bada shawara. Tun da ita hukumar zaɓen nan ta jiha ana iya rubuta mata takarda tun kafin a kai ga wannan, a ce to ga fa tsarin mulki abin da ya ce. Kuma suna da attorney general a Niger Forest kuma ma SAN ne. To shin shi ana nan bai san tsarin mulkin Najeriya ba? Dole dai akwai dai lauje cikin naɗi. Don haka mu wannan ɓangare abin da shahi harkar kotu da takaddama abu ne can na masana lauyoyi da sauransu da alƙalai. Amma dai mu abin da muke magana ɓangaren abin da shafi siyasa cikin al'amarin. Ni na ganin ya kamata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sani shi yanzu ba shugaban jam'iyyar APC ba ne. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban jam'iyyar APC. Sanata Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙasa Najeriya.
Da ɗan APC, da ɗan PDP, da ɗan ANPP, da ɗan APGA, da ɗan Labour Party, da duk kowace irin jam'iyya, da musulmi da kirista da ma wanda bai da addini, duka suna ƙasan shi. Don haka haƙƙi ne bisa kansa na ya tsaya a shimfiɗa adalci. Sannan kuma akwai abun da idan an ka hango zai kawo fitina, ana iya kau da kai gare shi. Don haka yana da kyau da wannan al'amari a duba, domin yanzu idan aka hana jihohin nan na adawa, na fahimci abin da ake saya masu a ba su matsala su ta rikita daga nan har zuwa zaɓe. Kaga zaɓe ya zo, kai baka samu natsuwa ba, ko kuma an riƙe ma kuɗin local government. Shi ai lokacin da yake shugaban ƙasa ya ƙirƙiro Area Development Council a jihar Lagos, da yake gwamna na jihar Lagos. Shugaban ƙasa lokacin Obasanjo ya riƙe mai kuɗi. Da ya je kotu, aka je har Supreme Court, ta ce a federal government ba ta da hurumi na ta riƙe wannan kuɗin, don haka a ba su kuɗin su. To kaga ashe shi ma taɓa samun wannan. Sannan mutumin nan yana da shaidun cewa ɗan demokradiyya ne, ɗan rajin demokradiyya ne. Da shi aka yi gwagwarmaya ta NADECO, aka yaƙi Abacha da sauran duk wani wanda yake bai son harkar demokradiyya a Najeriya. To kaga yanzu kamata a same shi, shi a gaba gaba wurin shimfiɗa demokradiyya bisa bayan ƙasa. Abu ko zai shafi jam'iyyarsa ko na adawa, ya kamata ya zauna ya ba da goyon baya a yi shi yadda ya kamata domin ci gaban ƙasar nan.
To, muna godiya ƙwarai, Malam Bashir. Dokta, bari zo gare ka. Ka ji irin yadda Malam Bashir ya hango muna wannan matsala ta zaɓen ƙananan hukumomi da kuma irin yadda aka siyasa ta zo ta yi kane-kane cikin al'amari. Ban sani ba, akwai abin da za ka ƙara bisa ga irin wannan abubuwan da suka gabata?
To, abin da zan ƙara shine gaskiya su 'yan siyasa su kula, su san siyasan nan ba abu bace ta wasa da ita. Hakikanin gaskiya ba mai duk wanda ya san yadda mulkin soja yake bai fatan mulkin soja. Amma kuma su kuma su yi adalci wurin abin da suke bisa gare shi. Saboda ko ba komi ma siyasar Najeriya, siyasar Najeriya abin da nake nufi shine yau wanga na wagga jam'iyyar, gobe ka ji shi waccan jam'iyyar. In ka ci mutuncin wanda a wagga jam'iyyar, ba alƙibla gare ta. Saboda haka ne in ka gama ma wagga jam'iyyar cin mutunci, gobe cikinta za ka koma. Wanda a wani wuri kuma sai ya sake cin mutunci. So ko ba komi dai shi mulkin nan shi a jagorancin zama lahiya ga ƙasa. Kuma amana ce waɗanda ta wasu hange-hange ko wasu ilimi ba an hangi cewa 'yan ƙasa sun ka yadda sun ka tura shi ga wasu mutane don su jagorance su. Saboda ba kowa zai mulki ba, kuma ba kowa zai iya wani abu ba, sai an ka ce a sa shugabanni su zama su ke tafiyar da abu. To idan an ka sa shugabannin nan an ka gama zaɓe, matsalar da ke ga ƙasar Najeriya, siyasa ake tun 1999, cikin siyasa ake. Har gwamnatin Buhari ta wuce, duk sadda an ka ce ga matsala sai su ce ai ta PDP ce. Haka ake kowansu. Kuma kai sai da ka fahimci cewa ga matsala, ka ce za ka yi maganin ta ka shigo. A taƙaice abin da naka nufi shine su shugabannin suna da wasu aƙidodi da ba su kula da talakawa ba. Na farko, kamar sun mai da talakawa irin ba su san abin da suka yi ba. Kullum sai a ɗebo wanga, a ɗebo wancan, a ɗebo wancan, a ɗebo wancan. Sannan kuma in mutum na mulki ya samu matsala, sai ya ce wanda ya riga shi shi ya matsalar. To shi da ya taho me ya yi? Sai ya faɗi cewa ya isko matsala kaza, ga abin da yi, da bakin kaza ya matsa kaza. A taƙaice dai 'yan siyasa su tsaya su kula da cewa jagoranci ne an ka ba su, kuma jagoranci mai lokaci. Saboda ba abin da addaɗin ga siyasar tenuwa gare ta. Komi mutum ya so mulkin nan, in dai waɗannan lokacin sauka zai, ya yi abin ƙwarai bai yi abin ƙwarai ba, bari zai. To ya koyi sauƙi ashe ga yadda ake 'yan ƙasa, kuma Allah ya samu 'yan Najeriya mutuncin kula don yadda aka matsar da 'yan Najeriya. To zaɓen ma bai wani na ganin ma kamar wahala ya je shi, saboda ko kayi ko baka yi ba ma dai su dai kansu haɗe yake. Yau wanga na can, gobe wanga na can, yau wanga na nan da shi za a ci nan wurin, ya koma nan, ya koma can. To saboda haka nan dai kawai abu mahi mahi kyau a yi ƙoƙari a tsaye da amana. Sannan duk abin da zai tunzura al'umma a kauce mashi. Sannan duk abin da an na adalci, ɓangaren ka ne ba ɓangaren ka ba ne, to ka tabbatar da kai. Saboda mulkin nan dai ko ka yi wani abu ko baka yi wani abu ba, kai ka ba kanka ba da yardar Allah. Hitina ko wani dubaru bai kawo mulki. Allah in ya ne baka zai baka. Ka yi hitina ba ka yi hitina ba, ka yi dubara ba ka yi ba, zai baka.
Don ba wanda da ƙarfi ya shiga wurin, kawai mutum ya ga kai ne ta yadda Allah ba shi. To a kuna da cewa Allah ke ba da shi, a bi ƙa'idodi, a tausaya ma mutane, a bi abin da ya kamata, sai abu ya sauƙi ga kowa.
Kun dai ji da ta kaya a cikin zauren namu a wannan lokaci. Ina fatar kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin zauren. Saboda kuma lokaci, a nan mu ma za mu naɗe tabarmat kuma mu ja labule. Mu yi bankwana da ku sai mako mai zuwa insha Allah. Za mu sake dawowa ɗauke da wasu zantuttuka daban waɗanda za mu tattauna a kan su kuma mu yi fashin baki kuma yadda ya kamata ba da shawara a ba da shawara. Muna fatar kuma za ku ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa kun tafi tare da mu wajen bayyana ra'ayoyi da kuma ba da shawarwari a cikin dukkan abubuwan da ke gudana ga al'ummarmu. Da haka ne kuma nake mika godiyanmu ga Malam Bashir Sanda Gusau, manajin darakta na wannan gidan talabijin na Al'umma TV da kuma jaridar Sky da ake bugawa a nan garin Gusau, wanda a kowane mako mukan zanta da shi a cikin wannan shiri. Malam Bashir, muna godiya.
To, masha Allah, barakallah.
Dr. Muhammad Bello Abubakar, malami a ɓangaren ilimin harkokin banki da kuɗi na kwalejin kimiyya da kere-kere ta Abdu Gusau da ke garin Talata Mafara, shi ma wanda ke a kulli yaumin da shi muke zauna a cikin wannan zaure. Kusan ma ina ganin saboda zama kan kujerar shi, kila har kujerar ta ɗauki suna ne da kanta ta munna domin ganin cewa kusan ko da yaushe yana cikin wannan zaure tare da mu. Dokta, muna godiya ƙwarai da
To, alhamdulillah, masha Allah.
To, a madadin dukkan ma'aikatan wannan gidan talabijin na Al'umma TV, manya da ƙanana, da kuma jami'an da suka ba mu gudunmawa domin ganin cewa wannan shirin ya zo muku kamar yadda kuka gan shi a akwatunan talabijin naku, wato Ibrahim Abdulmalik da kuma Nasiru Ahmad Inki. Duka-duka a madadin kowa da kowa, ni da na jagoranci shirin, Ibrahim Sani Gusau, ke cewa sai wani mako. Wassalamu alaikum.